Barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri namu da muke gabatarwa a wannan tasha tamu mai albarka, wato tashar Farin Ciki Al'umma TV. Za ku iya subscribing, ku yi liking, kuma ku yi comment domin ba da gudunmawa ko wani tambaya. Sannan za ku iya sharing videos namu. Yau za mu ci gaba ne a inda muka tsaya, inda muke magana akan shi amfanin awo da mata masu ciki suke yi. Ɗaya daga cikin amfanin awo da mata suke zuwa shine domin a gano duk wani matsaloli da ya shafi ciki da matsalolin da shi baby zai iya samu a cikin cikin mahaifar uwa, da kuma ita irin matsaltsalin da za ta iya fuskanta. Na farko, mace tana iya kamuwa da hawan jini domin dalilin ciki, wannan ana ce mishi pregnancy induced hypertension. To matuƙar ba ta zuwa asibiti, to babu yanda za a yi a gano, saboda na farko za a ga mace tana kumburi, sannan kuma mace za ta dinga faɗin cewa ba ta iya yin bacci, ga ciwon kai da yake damunta. To matuƙar ba ta zuwa asibitin nan, babu yanda za a yi ta a gano wani irin ciwo ne yake damunta. Ko sai dai a gida ta zauna ta yi ta a sha wannan, a sha paracetamol, a sha menene, a sha menene, kuma duk wa'innan shaye-shayen da za ta yi ba zai magance duk wannan matsalolin da take samu ba, sai ta je asibiti an bincike ta, an ga abin da ke damunta. Kuma ko ta je asibitin haka nan, ba wai za ta faɗa musu ga abin da ke damunta ba ne a ɗauki magani a bata, a'a, sai an tambaya, an ji, an mata tambayoyi. Akwai tambayoyin da za a yi, za ku ji mata suna cewa tambayar ya uwa ta yi ta haife ka. A'a, ba wai ana yi ne don a tozarta mata ba, a'a, ana yi ne domin a gano duk wasu matsaloli da suka shafe su, za su iya haifar musu da matsala lokacin renon ciki da lokacin haihuwa. To duk a wurin awo ne za a faɗa musu duk wa'innan kala-kalan matsalolin da za su iya tasowa, kuma za a faɗa musu cewa matuƙar suka ga irin wa'innan matsalolin sun taso ko sun ji alamomin wa'innan matsalolin, su yi ƙoƙari su garzayo asibiti. Amma matuƙar mace ba ta zuwa awo, ba yanda za a yi ta sani, kuma ba yanda za a yi ta yi tunanin ta je asibiti domin a bata wasu shawarwari. Alhamdulillahi, za mu tsaya a nan.